Godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu ikon numfasawa a daidai wannan lokaci. Tsira da aminci su ƙara tabbata a gurin manzonmu, shugabanmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ganin nau'i da yanayi da fasali da ƙira irin ta masallacin da Dr. Isa Ali Pantami ya fantama a garin Gombe. Mai girma ministan sadarwa Profesa Sheikh Isa Ali Pantami ya gina katafaren masallaci a garinsa mai suna Gombe. Mai sauraro, kafin ci gaba da wannan rahoto mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa a tashar nan tamu mai albarka domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mai sauraro, bayan jin kanun bayanin, ga rahoton yadda yake daki-daki, dalla-dalla. Ku biyo mu domin ci gaba da kasancewa tare da mu. Mai girma ministan sadarwa Profesa Sheikh Dr. Isa Ali Pantami ya gina katafaren masallaci mai matuƙar kyau a makarantar sakandare na Government Science Secondary School Gombe. Makarantar da nan ne malam ya yi faɗi tashinsa har ya samu ya kammala karatunsa na sakandare. Kuma an sa wa masallacin suna Masjidul Walidain, ma'ana masallacin iyaye. Sunan sabon littafin da malam ya saka karatunsa a masallacin Annur Abuja, Birrul Walidain, wato biyayya wa iyaye. Haƙiƙa a rayuwar malam ya kasance mai son a yi wa iyaye biyayya, a kyautata musu saboda a samu albarka a rayuwa. Wannan ya sa malam ya yi tunani, ya yi nazari don ya sa wa wannan masallaci mai albarka wannan sunan. Sannan masallacin an kashe mai zunzurutun kuɗaɗe masu tarin albarka, masu tarin yawa, wanda ba za mu iya kawo muku adadin kuɗaɗen da aka kashe ba. Amma cikin alfahari da annashuwa da jin daɗi, Dakta Ali Isa Ali Pantami ya buɗe masallacin tare da iya biyayya, tare da yi wa masallacin addu'a, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa al'umma su amfani masallacin. Babban burin Sheikh Isa Dr. Ali Pantami shi ne ya ga yana gina masallatai, islamiyoyi da kuma bunƙasa al'amarin da ya shafi addinin Musulunci. To, muna fatan kamar yadda malam ya gina wannan masallacin, Allah ya gina masa gida a aljanna, Allah ya gafarta wa iyayensa, ya ba mu ikon koyi da kyawawan halayensa. Sannan muna roƙon al'umma da su ci gaba da yi wa addinin Musulunci hidima a duk inda suka tsinci kansu. Sannan muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mana, ya yi wa ƙasarmu albarka, ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Muna godiya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a dukkan al'amuran da suka shafi addinin Musulunci. Mun gode.